Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa dubin wani dillali ta cika a nan Kano, amma fa na mata da yake dillanci har ma da karɓar la'ada. Sai dai daga bisani hukumar NAPTIP ta bayyana cewa dole ne a yi masa ladabi, duk da yake dai ya roƙi da a yi masa gafara. Hukumar kotunan jihar Kano ta tauna tsakuwa akan wani alkali da ya yi wa wani ɗan shari'a gatsali har ma da jinkirin bashi bayanan shari'a. Hukumar na mai cewa babu wani ma'aikaci a ƙarƙashinta da zai dinga gudanar da aiki irin sarransa. Muna tafe da ci gaban koken marayun nan da suka nemi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya waiwayi rayuwarsu a kan batun gonarsu ta gado da suka zargi wani mai ido da kwalli a can yankin Fani Sauna neman yi musu kantawaye. Waɗannan da ma tarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Watanni 5 kenan tun bayan saka tsohon jirgin saman shugaban ƙasa a kasuwa, ya zuwa yanzu dai al'amura na nuni da har ya zuwa yanzu ko ta yi sau ɗaya an rasa mai tayawa. Wani lamari da wasu 'yan Najeriya ke cewa tun da dai lamarin na neman gagara kundila, akwai dai buƙatar a dawo da shi gida a yi masa girka ta musamman kafin daga bisani a sake mai da shi kasuwa domin dai fatan ya karɓu. Wakiliyarmu Hafsatu Ahmad Ɗandago tana da ci gaban labarin.
A wata amsa ga saƙon imel, Laurie Baringa, wanda shine manajan binciken kasuwancin na Jet HQ, ya tabbatar da cewa kamfanin ya cire jirgin daga jerin sayarwa, inda ya ce a nemi ƙarin bayani daga gwamnatin Najeriya. Hadimin mai ba da shawara kan tsaron ƙasa, Ismail Garba, ya yi alkawarin bayar da amsa amma bai yi hakan ba. Daga baya Baringa ya bayyana cewa kamfanin ba zai bayyana wasu bayanai fiye da kasancewar jirgin a kasuwa ba, yana mai cewa irin wannan bayani sirri ne. Ba ma ba da irin waɗannan bayanan ga kowa sai ga mamallakin jirgin kai tsaye. Ana ɗaukar wannan bayani a matsayin sirri. Ina fata za ku fahimta. Abin da kawai za mu iya bayarwa shine jirgin yana nan a kasuwa, in ji Boringa, kafin cire shi daga jerin sayarwa. Bayanai sun nuna cewa an yi wa jirgin gyare-gyare a watan Yuli na shekarar 2024, ciki har da gyaran kujerun ajin farko, sauya kafet na cikin jirgin da sauran ƙananan gyare-gyare. A cewar kamfanin, an sayi jirgin a shekarar 2005 kuma ya kasance wani jerin jirgin fadar shugaban ƙasa. A watan Yuli na shekarar 2025, gwamnatin Tinubu ta sanar da shirin sayar da jirgin a matsayin wani ɓangare na dabarar rage kashe kuɗi da daidaita yawan jiragen. A yayin da jama'a ke ƙara sa ido kan yadda gwamnati ke kashe kuɗaɗen.
To banda abinki, me ya hana ki gwada taki sa'ar? Mu kuma dawo nan Kano mu je ga yadda rundunar 'yan sanda a nan Kano ta cika hannu da wasu matasa da suka addaba al'ummar yankin Maidile gurin gawa da haurawa gidan mutane tare kuma da tsince musu 'yan kayayyakin amfanin yau da gobe. Al'ummar unguwar dai sun bayyana cewa tsawon lokaci wannan lamari na damun su, a inda a wasu lokutan ma sai sun raunata masu gida kafin daga bisani su kwashe kayan kusi gaba da su. Idan ma dai cin zarafin yayi yawa, bayan sun ɗebe kayanka da sun fita daga gidanka sun ga kuma alamar zaka kwarmata ihu, nan take za su ƙara maka kwaɗo. Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Al'ummar unguwannin na Maidila da Gurin Gawa sun nemi ɗaukin mahukuntan ne bayan da waɗannan matasa suka sako su a gaba da haurawa gidajensu tare da nuna musu makamai da ɗauke musu ababen hawansu, kamar yadda wasu daga cikinsu suka bayyana mana.
Ni an shiga gidana ne misalin ƙarfe 3 da kwance, kawai ji ne an haske mu da fitila, ana cewa ku tashi ku ba mu wayoyin. Muka kama salati da ni da matata, suka ce lallai fa mun ba su duka wayoyin mu. Ga wayata can suka je suka ɗauka, ta matata ma suka ce ina ta ta kai gyara a lokacin. Suka burkice ko ina, suka ce ina sarƙar gwal ɗin ta, ta ba su, in bata ba su ya san kashe ta.
Misalin ƙarfe 3:10 na dare sai ji ne gam gam, sai na taso da confidence na to bakin ƙofa ta. Ina zuwa sai nake cewa wane ne ne zai zo da wannan dare na buga ƙofa, me yake faruwa? Sai ji ne kawai dan buda ne abin tsita kaci gas nan dai burjik, sai sara sai suka sai uwu nake, amma mutane ba su kawo mun ɗauke ba. San sai ga matata ta fito, suna zuwa sai suka ce ina mukullin babur, sai na ce matata je ki ɗauki mukullin babur ki ba su.
An shiga cikin gidana da ke Maidile gurin gawa, an zare mun wuka, an yi attempting ɗin kashe ni da matata, an ɗaukan mun mashin da wayoyinmu da ragowar irin sarƙoƙinta da kuɗi naira 93,000.
Ta ina suka shiga?
Ɓalla ƙofa suka shiga.
Sadiq Idris, mai shekaru 19, wanda ya kasance shine jagaban a cikin wannan tawaga, ya bayyana yadda suke gudanar da operation ɗin nasu gida-gida.
Laifin da na yi, wannan bawan Allah ne muka je gidansa da daddare.
Wane ne shi?
Gashi nan bawan Allah nan, ban san sunan shi ba. Da ni da abokaina sai suka shiga, aka ɗauko mai babur ɗinsa da wayarsa, aka fito da ita waje. Sai muka taho area mu, sai kuma ya je kai statement gurin yan kwamiti da gurin yan sanda. Ina gida ƙarfe 3 na dare sai aka zo aka kama ni.
Kamar kun shiga gidaje za su yi nawa?
Za su yi guda biyar.
Shekara ka nawa kuna wannan tsallaka gidajen mutane kuna fashi?
Gaskiya dai oga, can kwanakin baya na yi, da aka samu matsala sai na daina yi. Sai kuma da na dawo, abokai da sauran mutane aka ƙara janye min hankali, na koma ina da su. Wannan dai dawa ta ka baki ɗaya oga, sau uku ne abin nan.
Me da me in kun shiga, wani irin makamai kuke ɗauka, kuma ya kuke, misali zaka ba?
Wallahi wuƙaƙe ne a hannun.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce tuni dai suka kama mutum uku a cikin wannan tawaga tare da haɗin gwiwar 'yan bijilanti na unguwar kafin shugaban tawagar tasu ya kai ga zuwa hannu.
Wasu ƙorafe-ƙorafe daga unguwar Maidile da Gurin Gawa akan cewa wasu ɓata gari suna tsallaka gidajen mutane su nemi su ƙwace na ababen hawa, wanda tun watan 11 aka fara wannan aikin, wanda a baya an kama mutane guda huɗu.
Kiyawa ya ce suna maraba da duk wani rahoto ko kuma wani ƙorafi domin dai a haɗa inganta tsaro tare da zamun zaman lafiya a yankunanmu.
To dama Aisha kin san fa dama an ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya kuwa tak ɗin nan ita ce ta mai kaya, kuma da dukkan alamu dai gashi ta bayyana. Da wannan kuma bari mu leƙa hukumar hana safarar ɗan adam ta ƙasa reshen nan Kano, wanda take bayyana kama wasu mata bisa zargin safarar matan su bakwai. Mai magana da yan hukumar a nan Kano, Muhammad Habib ne ya bayyana haka, inda ya bayyana cewa hukumar ta samu nasarar kama waɗannan dillalai da take ɓoye su a wani gida a unguwar Rijiyar Zaki sakamakon wasu bayanan sirri da ta samu. Ta ce ana amfani da gidan ne wajen ajiye matan da ake ƙoƙarin tura su can ƙasar Saudi Arabia. Binciken farko kuma ya nuna cewa biyu daga cikin waɗanda aka ceto 'yan jamhuriyar Nijar ne, yayin da biyar kuma 'yan nan ƙasa Najeriya ne. Kowace daga cikinsu an ɗora musu bashin naira miliyan 10 wanda dole ne su biya bayan sun isa can ƙasar Saudi Arabia domin dai aikatau, wani al'amari da hukumar ke bayyana cewa wannan ba komai ba ne illa zunzurutun rashin tausayi. Hukumar ta ce sauran waɗannan mutane dai na hannunta kuma za ta yi bincike tare da miƙa su gaban kuleman ta sabo. To Allah ya kyauta. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da kuma Hafsatu Ahmad Ɗandago. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.